Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Mai Laifi Na. Hauwa, ina cikin damuwa, shi yasa duk na damu ki dawo daga kwabojin nan da kika je. Me ya faru? Hauwa ta tambaye ta cikin damuwa. Hauwa, aure za a man, amma mai babban gida ya ce kar na faɗa wa kowa. Wani irin farin ciki ne bayyana a fuskar Hauwa wanda bata san lokacin da ta murmusa ba, tare da riƙo hannuwan Ramlat tana ƙara tambayar ta shin da gaske take ko wasa. Sai dai sanin Ramlat ba za ta mata irin wannan wasan ba yasa ta ce, to ke me na damuwa? Wallahi ni murna ma na miki Ramlat, ko ba komai zaki huta da wahalar rayuwa da kike ciki. Sannan idan aka faɗa miki magana aka ce kar ki faɗa ma kowa, to ana nufin ba a son kowa ya ji. Yanzu da kika faɗa min, ba kya tunanin na je na faɗa a inda ake ɓoyanta?
Ai na san ba ki faɗa ma kowa ba, shi yasa na faɗa miki. To amma ke me naki na damuwa? Hauwa, ba yaya Habu zan aura ba. Me? Hauwa ta faɗa da ƙarfi, dan har shi da yake ɗan nesa da su sai da ya jiyo ta, duk da ya rasa wacce kalar hira ce suke yi haka kamar ba za a rabu ba. A ransa ya ce, kaji 'yan yara da gulma, ko gulmarwa suka samu haka oho. Ita wato ta ma manta da ciwon da ke kanta. Ganin yayi ita yarinya kuka, ita ma kuka, shi dariya suka so ma bashi ma, dan a farko dariya ya ga suna yi, wai yanzu kuma sun buge da kuka. Ganin ba zai iya jure shirman su ba yasa shi ya isa gurin, dan ba wani nisa suke da shi ba, sai dai kawai ba su gan shi ba ne. Sai da ya zo gab da su sannan suka kula da shi. Ramlat ce ta kalle shi da sauri ta sunkuyar da kai tana wasa da gefen hijabinta, don ita mamakin kaifin idanunsa take, shi yasa ba ta iya jure kallonsa. Ita kuwa Hauwa ganin isowar mutumin yasa ta yi tunanin ko almajiri ne, to amma ai a yanayinsa da ka gan shi ka san tsayayyen mutum ne. Tunaninta ya tsaya ne a lokacin da ta ji yana ci ma Ramlat amso maganin kenan. Ta ji ya ce ɗan ɗagowa ta yi da kanta don ta kalle shi ta gefen ido, don ita wannan izza tashi tsoro take bata. Ta ce yanzu zan tafi. Wuce su yayi tare da faɗin ina jiran ki gurin. Bin bayan shi ta yi da kallo, don ita tana mamakin me yasa ya damu da rayuwarta. Hauwa ce ta kalle ta ta ce ke a ina kika san wannan mutumin? Dawo da kallonta ta yi gurin Hauwa ta ce a can ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidan mu yake shushe na, nima a can na san shi. To shine ya wani zo kamar ubanki, wai ki cin masa a gurin wani guri yake nufin? Dariya Ramlat ta yi ta ce ke ni fa daɗin da nake masifa shi yasa ku ƴan kwanta gora nan har wani tsoron ake saboda faɗa a jinin ku yake. A'a, ba batun haka ba ne, ai mu faɗan mu akan gaskiya muke yin sa, sannan kuma raini ne ba ma so, kuma na ga ke ma ai a nan aka haife ki, sannan kin ga dole na tambaya, na ga ya zo cikin isa yana miki magana, kuma wai ki cin masa a gurin, ba dole na so ji wani gurin ba. Kin yi shiru Ramlat, ko ba kya so na san gurin da zaki je ne? Ke wai fa shi sai na je gurin baban Gali ya duba ni. Ɗazu inna ta jefe ni da murfin tukunya shine goshi na ya fashi. Allah sarki Ramlat, wallahi ko dan zaluncin wannan mata ina so ki yi auren. To ki tafi kar ya ga kin daɗe, ki dai kula sannan kuma ki kiyaye, kin dai ji abin da mamata ta faɗa mana. Ya kai Ramlat ta yi tare da barin gurin, ta nufi hanyar da Bala ya bi. Tsaye ta gan shi bakin shagon Almar, ita yake jira. Tana zuwa sallama ta yi ta shiga shagon ba tare da ta mabala magana ba. Cire ɗaurin tsimman baban Gali yayi ya wanke mata ciwon, sannan ya goge gurin. Bayan ya gama ne ta bashi kuɗin da Bala ya bata, duka kuɗin 800 ne. Haka ya cire 500 ya bata saura. Godiya ta yi tare da fitowa shago. Har yanzu dai yana tsaye bakin shagon kemis ɗin kamar yadda ta bar shi. Kusa da shi ta matsa ta ce ga sauran canji, bai amsa duka ba. Kallon ta yi bai ce komai ba, ya nufi cikin shagon kemis ɗin ya bar ta nan tsaye. Ita dai bata san wacce magana suke yi ba. Bai dai jima sosai ba ya fito, ita kuma ta tsaya jiransa ne dan ta bashi canjin. Tana ganin fitowar shi ta nufi shi don so take ta bashi canjin sa ta tafi gida, kar kuma ta ƙara yin wani laifin. Ganin zai wuce ta yasa ta ɗan ɗaga ƙafa har ta cin masa. Ganin ta biyo bayan shi yasa shi tsayawa, ta ce ga canjin da ya rage baka amsa ba. Ƙure ta yi da ido, shi bai amshi kuɗin ba da take miƙo masa ba, kuma bai ce komai ba. Sun kuyar da kanta ta yi tare da janye hannunta daga miƙa masa kuɗin da take, tana murɗa kuɗin kamar sun mata wani laifi, duk ta dabirce. Ganin haka ya sa ta janye idonsa a kanta, ya ce na tambaye ki canji ne? Da sauri ta girgiza kai. Gani ta yayi tafiyarsa, don haka ita ma ta nufi hanyar gida. Wani katafaren restaurant ne wanda sai 'ya'yan wane da wane ne ke zuwa cin abinci wurin. Wasu haɗaɗɗun 'yan mata na gani su biyu, ga dukkan alama sun zo cin abinci
Gurin ne tare da tattauna wata magana mai muhimmanci. Ɗayar ce ta kalli ‘yar uwarta cikin damuwa ta ce, "A gaskiya Jidda, ina son Siniya, kuma wallahi ba zan taɓa bar ma kowace ‘ya mace shi ba." Jidda ce ta kalli Raihana ta ce, "Ni wai Raihana, mai Siniya ɗin nan yafi sauran maza ne? Ya kamata ki fita harkarsa saboda a yanzu Siniya ya miki nisa. Sannan bayan haka kin san cewa a yanzu baki a gaban shi." Jidda kenan, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Babu wani abu da ba zan gane ba Raihana, amma ki sani ita gaskiya ɗaya ce. Da ke da mahaifinki kun yi wa Siniya abin da ba zai taɓa mantawa da ku ba. Kin san kina son shi kika bi shawarar mahaifinki ko ka cutar da shi. A yanzu na yi da na sani Jidda, sannan kuma na yi alkawarin sai na koma gidan mijina. Da na sanin ki ba ta da amfani Raihana, don haka ki ajiye ta a gefe, ki zaɓi ɗaya daga cikin masoyanki ki yi aurenki, ni ina ga zai fi miki. Ki gane Jidda, babu namijin da zan iya zaman aure da shi idan ba Siniya ba, don haka idan ba za ki ci na ci gaba da son shi ba, to kar ki hana ni son sa please. Raihana, love is love but sometimes is dangerous, don haka ki bi a hankali saboda a yanzu dai gashi kin faɗa soyayyar Siniya a lokacin da ganin sama wahala yake miki. Babbar damuwa ta kenan Jidda, don a yadda na tsara na so na bi shi US ɗin, to sai kuma na samu labarin ashe ya dawo Najeriya. Amma kin san cewa ko a can ɗin ganin sa aiki ne? Na sani, amma aini na sa kaina, don haka in dai har zan gan shi to meye na damuwa a ciki? Zan sa ɗaya daga cikin security ɗina ya binciko min a inda yake, don gaskiya ina buƙatar ganin sa. To shikenan, Allah ya taimaka, amin, cewar Raihana. Fitowa suka yi bayan sun kammala abin da ya kai su restaurant ɗin, suka nufi wata katuwar mota. Wasu maza ne su biyu suka nufo ta da sauri, ɗayan ya karɓi 'yan kayan da ta riƙo, ɗayan kuma ya buɗe mata mota. Tafiya take cikin isa da takama, guntuwa ce amma ba sosai ba. Sanye take da wani tsadaddan lace wanda aka mata ɗinkin doguwar riga, a idonta wani baƙin glass ne, babu mayafi a jikinta. Tana isowa ta shiga motar suka bar gurin. Jidda ita ma tata motar ta hau ta bar gurin. Mamsi ce zaune a katafaren falonta, a gefenta Amra ce sai Afra da ke kicin ita da Lady. Wayar Mamsi ce ta yi ƙara, don haka da sauri Amra da ke zaune tana game a wayarta ta tashi ta ɗauko mata wayar. "Mamsi gashi," ta ce tare da miƙa mata wayar. Amsa Mamsi ta yi tare da duba sunan da ke kan layin. Ganin my son ya sa ta yi murmushi, sannan ta yi picking. Daga can ya ce, "Mamsi, good morning." "I'm fine my son, fatan kana lafiya." "Lafiya lau nake. Ina su Amra? Ga ta nan kullum sai sun dame ni suna son magana da kai. Na kira musu kai, ni har yau an ki faɗa min kowace magana ce. Ko ɗazu sai da ta min ƙorafin ko sun kira ka baya shiga. Na ce musu ai yanzu sai idan kai ne ka kira, wurin da kake ba network ka ce min." "Ok, to ba su mu gaisa." Wayar Mamsi ta miƙa ma Amra wadda take ji kamar ta fusge wayar kafin a bata. Ai ko Mamsi na miƙo mata da sauri ta amsa, "Hello, good morning my brother Senior." Ya ce, "I'm fine my twins, ina Afra?" "Tana kicin." "Ke fa me kike yi?" "Game nake yi." "Wato ba za ki canja ba ko?" Amra ya tambaya. Ta ce, "I'm sorry my brother Senior." "Dama aikin ki kenan, kin fi kowa saurin laifi kuma kin kware wajen iya ba da haƙuri. Ki kai ma Afra wayar mu gaisa, sai ki dawo ma Mamsi da wayar ta, ke ma ki koma kicin ɗin ku yi aikin tare." Ta ce, "Brother Senior, ka san me?" "A'a." "Dama Anta Hafsa ta ce idan mun samu hutun school za ta tafi da mu Dubai mu yi hutun mu a can. Shine da ita da Mamsi suka ce ba za su tambaye ka ba, sai dai mu da kanmu mu tambaye ka, idan ka amince sai ta je da mu." Kamar ba zai yi magana ba can kuma ya ce, "Wai Amra, ba kwa gajiya da yawon ƙasashe ne?" Ta ce, "I'm so sorry my brother." "To shikenan, Allah ya tsare." Bayan ta kai ma Afra wayar sun gaisa, Afra ta faɗa ma yayan nasu suna so ya zo ya canja musu wayoyinsu. Ya ce to ba matsala, zai turo musu da kuɗi sai a kai su su zaɓo kalar da suke so. Godiya suka masa, sannan Amra ta dawo ma Mamsi da wayar suka ci gaba da tattaunawar da suke. A yadda mai babban gida ya sa ranar bikin Ramlat, wata ɗaya yau ɗaya saura sati ɗaya ɗaya rage. Babu wanda ya san da batun bikin sai su tsakaninsu, don su mazan gidan suna da haɗin kai sosai. Inna ce zaune a cikin yamutsatsin ɗakin ta da a yanzu ta hana Ramlat gyaran sa, wai sata take mata. Ita kuma wadda bata sata ba gyarawa take yi ba. Ta kalli Murja ta ce, "Wai Murja, ya za mu yi ne? Da fa yanzu kila an sa ranar bikin ki, amma gashi kin gagara sanin yadda zaki ba yaron nan abinci da maganin nan ya ci. Wallahi ki kwata kwata baki yo halina ba. Ai wallahi da ni ce da yanzu wani zancen dai ake ba wannan ba." Cikin kufula Murja ta ce, "To inna, ya zan yi? So kike na matse shi na bashi a baki ko me? Kin san su masu kuɗin nan ba kowane abinci suke ci ba, ki kuma kin ki ba da kuɗi masu tsoka a haɗa mishi gagarumin girki." "To inna," Murja ce ta ce tare da riƙe baki. Cikin mamaki ta ce, "To wace irin gagarumar girki kuma inna?" "Kamar 5,000 haka a siyo kaza tsohuwar kasuwa mu gyara ta. Kin gani ita idan bai ci ba fa, amma kullum cikin dambu da kika ma Ramlat fa kike ɗiba ko shinkafa ki ci, wai su masu kuɗi suna son abincin gargajiya." "Eh to kuma fa haka ne Murja, bari mu canza dabara mu gani. Amma na ji kin ambato har 5,000 ne." "Eh mana inna, yanzu idan ya zo A tafin hannuna kuɗi ba sai kin ce kin gaji da ganin su ba. Dariya inna ta yi ta ce haka ne kuma fa. To yanzu dai yaushe zai zo? Gobe ya ce. To shikenan, mun yi daidai ma, bari na baki kuɗin ki fara siyo kaza, dan ma dai nawa kajin sun yi sabuwar ƙyanƙyasa, da ɗaya zaki kama sai a yanka, ta faɗa tana ƙoƙarin ciro kuɗi a ma'ajiyarsu. Amsar kuɗin da inna ta miƙo mata ta yi tare da faɗin, inna kin ga na aiki yarinyar nan ta je ta zauna, yanzu ta dawo na taɓa ta ta ce an kashe ta ko? Ai in dai ba dukan tsiya kika mata ba, ba za ta gane yaren da kike mata ba. Ramla ce zaune saman wani dakali, ga dukkan alama ba ta da lafiya ko kuma yunwa take ji, don kwance take tana riƙe da cikinta. Kamar daga sama ta ji muryar shi yana faɗin, me ke daminki? Tashi ta daga ɗan kishingiɗar da ta yi, cikin murya mai kama da shagwaɓa ta ce, ba komai. Kullum haka kike dama, za ki faɗa min mai ke daminki ko sai na ɓata miki rai? Ya faɗa kamar dai yadda ya saba yadda magana cikin isa da kuma nuna kamar dole yake yin ta, don ta kula ma idan ba da ita ba bai fi yawan magana ba. Kanta na ƙasa kamar dai yadda duk lokacin da take kusa da shi a takure take jin ta. Riƙe take da gefen hijab ɗinta tana wasa da shi. A hankali ta ɗan ɗago ta kalle shi, haɗa ido suka yi da sauri ta sunkuyar da kanta. Ganin ita yake saurare yasa ta ce, yunwa nake ji, tun jiya ban ci komai ba. Shiru yayi, tausayin yarinyar ya kama shi sosai. Ji ta ya ce ina zuwa. Barin gurin yayi, ta bi bayansa da kallo da tunanin ina kuma zai tafi. Tana so ta bar gurin kuma tana tsoron kar ya dawo ba ta gurin. Ta ɗan jima zaune gurin sai gashi ta hango shi ya nufo gurinta da wata bakar leda a hannunsa. Yana zuwa ya miƙo mata ledar, amsa ta yi sannan ta yi masa godiya. A nan ta bar shi ta nufi hanyar gida. Tana shiga gidan ta nufi shiyansu. Inna Habice zaune ta gama haɗa shinkafar rana, wadda duk ranar da ba su yi dambu ba to za su yi shinkafa. Murja ce ta fito daga ɗaki da shirin zuwa kasuwa, ta ce inna kin ga sai yanzu ta dawo. Maganar Murja ta tsaya ne sakamakon ganin irin kallon da inna take mata, wanda ya sa Ramlat ta sha jinin jikinta. Za ki bata saƙon da ta aike ki ko sai na miƙe kin ga tsahona? Da sauri ta miƙa Murja kuɗin da ta amso mata gurin ƙawarta, dan dama ta bata ajiya ne. Murjan ce ta kalle ta, me kike ɓoyewa a ɗaya hannun? Shiru ta yi bata ce komai ba, sai yanzu take da ta sanin zuwa da ledan nan gida. Ita ta manta gaba ɗaya, burinta ta yi ta kawo saƙon kar a ga ta daɗe. Inna ce ta taso da kanta ta ce miƙo min abin da ke hannunki. Miƙa mata ledar ta yi dan ba ta san me ke ciki ba. Buɗe ledar inna ta yi, ganin awara da yaji irin wadda aka soya da ƙwai ɗin nan yasa ta kalli Murja. Zo ki ga ikon Allah. Ai Murja na gani ta ce lalle ma yarinyar nan kin riƙa. Inna kin san duk ƙwaya ɗaya awaran nan nawa take? Ina zan sani tunda ba irin wannan nake siya ba. To wallahi duk ɗaya ₦100, wannan ai tafi 1000. Inna da yawunta ya gama tsinkewa ta ce Murja ɗauko min roba, ni ce zan cinye awaran nan dan ba ni da tabbacin ba kuɗi na ba ne kika sata. Ita dai wuce su ta yi ta shirya ta ɗauki shinkafar don ta san tana kaiwa abokin Iliya da ke gini zai turo a siye masa. Kuma Iliyan yakan ce ta ɗiba idan za ta ci, to nan take samu ta ci na rana ta ƙoshi. Duk da har yanzu tana mamakin kowane irin gini ne har yanzu ba a gama shi ba. Yau da murna Murja ta shigo gidan, tana shigowa ta nufi inna da ke tsaye tana masifar an ɗauke mata kuɗi. Ta rungume ta tana faɗin inna yau dai burin ya cika. Jin haka yasa inna ta manta da batun masifar kuɗin da aka sace. Ta juyo ta kalli Murja da a yanzu ta ɗago daga rungumar da ta yi wa innata da murna ta ce kina nufin ya ci abincin nan yau? Cikin tsantsan farin ciki Murja ta ce wallahi ya ci inna. Ai tuni inna ta washe baki tana faɗin ai kuwa tashi ta ƙare, don haka bari mu zo mu fara shirye-shiryen biki. Don ni ban ki nan da sati a ɗaura auren ba. Gaskiya kam inna, saboda wallahi Faruk shahararren mai kuɗi ne inna, shi fa cewa yayi idan ya hau mota sau biyu to ta fita ran shi kenan, sai dai ya canja wata. Haka sutura kullum cikin gayu yake. Kuma wallahi inna na yarda da maganar shi, saboda Faruk da ƙyar kiga ya zo gurina da kaya sau biyu ko uku, kullum cikin canza sutura yake. Kuma ya ce in dai muka yi aure haka ni ma zan kasance, dan ya ce wai ma zai fara koya min mota. Farin ciki duk ya rufe inna da jin daɗin wannan zance. Inna ta ce a yanzu ai shi kawai muke jira. Wasu samari ne zaune a cikin gareji. Idan na ce gareji ina nufin gurin gyaran mota ko mashin da dai sauran ababen hawa. Zaune suke akan wani benci suna cin dafaffiyar gyaɗa. Ɗayan ne ya watsa gyaɗar da ya ɓare a baki yana faɗin gaskiya yau ba aiki ga dukkan alama. Ɗayan ya ce ni ma haka nake gani Abdul, ni fa shi yasa na fi so na yi gona kawai in dai a irin wannan lokacin ne. Maganar su ta tsaya ne sakamakon hango wani ɗan matashin saurayi sa'ansu ya nufo gurin su. Abdul gafa baba ƙarya can zuwa, ila yau ba gurin zuwa ne. Dariya Abdul yayi ya ce bari ya zo mu ji yau da me ya zo mana. Yana isowa suka matsa masa, shi ma ya zauna duk da ba wanda ya yi wa magana a cikin su. Sa hannu yayi ya ɗibi gyaɗar da ke cikin wata 'yan roba ya fara ɓarewa yana ci. Zaid ne ya ce haba Faruk, wai kai wace irin rayuwa ka sa kanka a ciki? Da zarar baka da kuɗi ka yi ta faman ɓacin rai ga kowa, yanzu ka zo gurin ko albarkacin sallama ba za mu samu ba. Wallahi ka rage wannan zafin rai Dan rayuwar nan ba komai bace. Kai dakata dalla, Faruk ya faɗa cikin zafin rai. Dan Allah idan ka ganni cikin irin wannan yanayi, idan ba za ka iya yin shiru ba ka ƙyale ni, to ka bar gurin da nake. Idan kai na cimmawa a garin ba, cewar Z, dan shi ma dan zafin rai ne, shi yasa ba sa wani shiri da Faruk ɗin, saboda yana faɗa masa gaskiya. Wai kai Z, ka ko san halin da nake ciki da kake son ƙara min damuwa? Wani hali ya wuce burinka na banza na son sai ka auri yar masu kuɗi? Kullum cikin aron kaya kake da yawon ɗanin mota da ka gama gyara ka je gurin hira, ko ba wannan ce damuwarka ba. Babban tashin hankalinka kuma kila da ganin yau garejin shiru ba wasu manyan motoci, duk na kabu kabu ne. Faruk ne ya kalli Zaid ya ce, wallahi Zaid, da wannan ce damuwata da na ji daɗi. Zaid kaɗai ka san babban burina da kai Abdul, wanda da shi nake kwana nake tashi, shi yasa kullum ka ganni cikin aron kaya da ɗanin motocin manyan mutane, ina cusa kaina cikin 'ya'yan manya, ni ne zuwa dina, ni ne zuwa duk wata harka ta manyan yara. Kallonsa Abdul da Zaid suke yi cikin tsantsar mamaki da ganin idonsa sun yi ja da tunanin me yayi zafi haka, ko dai ya samu kalar yarinyar da yake so ne ta ce ba ta son shi, in dai ko haka ne sun tausaya masa. Tunaninsu ya tsaya ne don jin ƙarshen maganar Faruk ɗin. Me kake nufi Faruk? Kana nufin ka janye burinka na auren 'yar manyan mutane ɗin? AZ, yanzu aure nake so kuma 'yar talakawa ce, sannan cikin satin nan nake so a yi komai a gama. Abdul ne ya ce, haba dai Faruk, ka fito fili kai mana bayanin yadda za mu gane. Abdul, bayanin shine zan yi aure kuma a yadda na fara a haka za mu ƙare ni da yarinya, saboda ita ma babban burinta shine ta aure mai kuɗi. Zaid ya ce, amma na ga ko kai a gidanku ɗakinka a zaure yake fa. To me a ciki? Ai ba nan za mu zauna ba, akwai gidan wani abokina ya ce zai ara min shi dan sabon gida ne ya gina, to bai yi auren ba, a nan muke tara 'yan matanmu. Amma Faruk, me zai hana ka faɗa mata gaskiya cewar kai talaka ne? Wai kai Abdul, me yasa baka ganewa ne? Na faɗa maka yarinyar nan wallahi ta fi ni buri, sannan a jiya na ji na kamu da matsanancin santa, idan na faɗa mata gaskiya cewa za ta yi bata sona. Abdul ne ya tara hanzarin Faruk ta hanyar faɗin, ni wallahi mamaki nake a ce duk manyan yaran da ke haukar sanka ka bige ga 'yar talaka futuk irin wannan. To ya zan yi Abdul, haka Allah ya nufa. Zaid ne ya ce, a'a fa Faruk, ko da haka Allah ya nufa har da halinka ya janyo maka. Ta ya mutum zai zauna ya yi ta tsara rayuwar da zai yi sai ka ce shi ne ya halicci kansa? To kaga yanzu sai wannan ya zama izina a gare ka. Faruk ya ce, kai ni fa gani nake kamar yarinyar nan ba banza ta bar ni ba, saboda ni wallahi ban taɓa jin santa ba sai jiya. Dan haka nake so ku shige min gaba, ina buƙatar inda ake hayan kayan lefe, ni kuma na yi alƙawarin sai na koya ma yarinyar nan hankali wallahi. To kai ina kaga kuɗi? Cewar Z, ka san fa hanyar nan ma sabon cin kuɗi ne. Ka gane Z, kar ku damu da batun kuɗi, ni dai kawai ku binciko min inda ake hayar lefe, nan da kwana 2 ko 3 nake son su. To shikenan, insha Allah zan duba maka, cewar Z. Shiru Faruk yayi dan ya riga ya tsara komai, filin gonar baban shi da ke ƙauye zai je ya siyar a yi komai a gama. Murja ce ke waya cikin tsantsar farin ciki, ga dukkan alama duniyar tana juya mata yadda take so. Bayan ta gama wayar ne ta nufi Inna tana faɗin, Inna ya ce gobe zai turo iyayen shi, don haka mu zama cikin shiri. Masha Allah, to Allah ya kai mu, amin, cewar Murja. Yau saura kwana 3 bikin Ramlat kamar yadda mai babban gida ya tsara. Gaba ɗaya idan ka ga Ramlat sai ta ƙara baka tausayi, saboda ta ɗauki damuwa ta sanya a ranta, gashi ba ta da wanda za ta faɗa damuwarta. Dama Hauwa ce, yanzu kuma ba ta nan, ta koma Kaboji gurin kakarta, duk da ta ce za ta zo a yi biki da ita. Zaune take ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidansu, ta siyar da dambunta amma kuma bata tashi zuwa gida ba. Duk da hakan ba ɗabi'ar ta bace, daga ta siyar take komawa gida. Tashi ya ga ta yi, ta bar kayan ta gurin ta miƙe ta hanyar Baba Hashimu mai shayi, bin ta yi da kallo da tunanin ina kuma za ta je. Haruna kuma ya bi shi da kallo don yanzu ya kula sosai da ogan nashi, baya son ganin Ramla cikin damuwa kamar yadda ita ma ya fahimci haka daga gare ta, dan ba zai manta kwanakin da suka wuce ba. Ta fito da sana'arta, to dama ogan nashi ya faɗa masa hayaniyar gurin tana sa masa ciwon kai sosai, don ranar matasa ne suka cika gurin suna aikin gardama akan bol. Tunda ya dukar da kanshi bai ɗago ba, Haruna yana kula da satar kallonsa da take yi. Dambu Haruna ya ga ta zubo a roba, ta matso kusa da su. Dukawa ta yi ta ce, ya Haruna ka bashi ko yunwa yake ji. Murmushi Haruna ya ce, a Ramlar ba yunwa yake ji ba. To me ya same shi? Ta tambaya. Shi kuwa Bala a ransa yake faɗin, jifa yarinyar nan har da Da wani tambayar me ya same ni, sai ka ce za ta iya maganin abin da ke damuna, amma bari na gwada ta. Kafin Haruna ya bata amsa ne ya ɗago kansa ya ce, kaina ke ciwo kuma ina buƙatar kuɗi ne, ina zuwa, suka ji ta ce tare da barin gurin. Gida ta nufa, ko da ta sake fitowa gidan tana sharar hawaye. Gurin su ta nufa, paracetamol ya ga ta miƙo masa a hannunta ɗaya, kuma wani ɗan ƙaramin gwangwanin Peak ne wanda take tarin kuɗinta a ciki. Ta miƙo masa ta ce, gashi, idan ka fasa ka ɗauka, na baka. Amsa yayi da mamakin yarinya a ransa. Ruwa ta ɗebo masa ta kawo masa har da wani komawa gefe ta tsaya ita ala dole tana jiran ya sha ta gani. Haruna ne ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula ta hanyar jin Bala na ce masa, wai kai malam, tunanin me kake yi ne? A'a, ba komai, ni zan je in dawo ne, ina zuwa kuma. Haruna ya tambaya duk da ya san Ramla zai bi. Ba ruwanka da inda za ni, Bala ya faɗa yana barin gurin. Ta ɗan yi nisa sosai da tafiyar, yinta take yi kamar babu laka a jikinta, don haka cikin azama ya bi bayanta. Kofar wani gida ya ga ta tsaya tana yan waige-waige. Wani yaro da zai shiga gidan ya ga ta kira. Ramla da ta kira Junaid ƙanin Habu ta ce masa, Junaid, dan Allah yaya Habu bai dawo ba? Gaida ita Junaid yayi tare da faɗin, a'a anti Ramla, bai dawo ba, amma na ji baba ya ce zai zo bikin ogan shi da zai auri yar nan garin. Ta ce, to shikenan Junaid, na gode. Ya ce, ba ki shiga ki gaida inna ba? A'a Junaid, wata rana dai zan shigo, yanzu sauri nake. Wani lungu ya ga ta sake bi ba hanyar gida ba. Mamaki ya ƙara kama shi, shi fa a 'yan kwanakin nan ya rasa mai ke damun yarinyar. Guri ya ga ta samu ta zauna, ta sanya fuskarta a tsakiyar kafafunta tana rizgar kuka. A sukwane ya ƙara so gurinta don gaskiya ba zai iya ƙyale ta cikin damuwa ba. Dole ya ji me ke damunta. Fatan dai ta faɗa masa don ya kula yarinya ta fiye zurfin ciki. Me yasa me kike kuka? Kamar daga sama yau ma ta ji muryar. Ita ta rasa me yasa yake bibiyar ta. Cak ta tsaya da kukan da take kuma bata ɗago ba ta kalle shi ba. Tunani ta shiga yi, mai yasa duk lokacin da ta shiga damuwa shine farkon da take gani a kusa da ita? Ko ba komai ya damu da ni, bai kamata na ɓoye masa damuwata ba. Ke nake tambaya fa, ya faɗa tare da dukawa yana kallon ta. Hannu ta sa ta share hawayen da take ƙoƙarin hana su zubowa, amma hakan ya ki samuwa. Cikin muryar kukan da ke cinta da raɗaɗin da zuciyarta ke mata ta ce, wai aure za su min yau saura kwana 3, kuma ba da yaya Habu ba, da wani. Dam dam ya ji haka ya ji saukar magana a cikin zuciyar shi. Nan take ya fara ambatan Allah a ransa. Jin ya yi shiru bai ce komai ba yasa ta sake mai da fuskar ta tsakiyar kafafunta ta ci gaba da kukanta, sai da ya samu daidaituwar zuciyarsa sannan ya ɗago kai ya kalle ta kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Tashi ta ga yayi ya bar gurin, dan haka bishi da kallon mamaki. Wani sabon kuka ne ya zo mata a lokacin da tunanin ko dai shi ma ya tsane ta ne ya faɗo mata a rai. Sai da ta ci kukan wanda ya ishe ta sannan ta tashi ta nufi hanyar gida. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood